لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، masu kallon mu wannan tasha mai albarka Africa TV 3, kuma wannan shiri Taskar Hadisai, a yau muna tare da haƙuri da kuma hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da haƙuri. Abu Yahya shine Suhaib ibn Sinan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, ina mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khairun. Al'amarin mumini gaba ɗaya ta kowane ɓangare alkhairi ne. Walaisa li ahadin illa lil mu'min, kuma ba wanda yake samun wannan fa sai mumini. To ya mumini yake? In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya samu mumini sai ya yi godiya, fakana khairan lahu, wannan sai ya zama alkhairi ga mumini. Sannan kuma abu na biyu, wa in asabathu darra'u, idan abin cuta ne ya same shi har yanzu sabara sai ya yi haƙuri, fakana khairan lahu. Kaga wancan na farko shakara sai ya yi godiya, sai ya zama alkhairi gare shi, abin farin ciki kenan godiya. Wa in asabathu darra'u, shi kuma sabara sai ya haƙuri, fakana khairan lahu. Hadisin Imamu Muslim ya rawaice shi. Kaga kenan a halin da ɗan Najeriya yake ciki, to lallai akwai lokacin da aka samu kuma maybe an yi godiyan Allah, to nan sai zama alkhairi. To yanzu kuma cuta ta samu mutum ko tawayan arziki ta samu mutum, kamar da Allah ya gaya mana dai sai ya jarabta mu, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To don wannan kenan muna tsakankanin abubuwa guda biyu, ashukur ɓangaren abin da mai kyau kenan, sannan kuma asaburu ɓangaren darra. To har lokacin da Allah zai jarabta mu, mu san Allah mai girma da ɗaukaka yana nufin mu da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi to tabbas Allah mai girma da ɗaukaka zai jarabta shi. To lokacin da Allah ya jarabta mu, tsada, rashin lafiya, to sai kenan sai mu me? Sai mu haƙuri. In muka yi haƙuri insha Allahu zai komai zai wuce. To da wannan kenan mu kasance tsakanin ashukur da kuma me? As-sabr. Bi idhnillahi ta'ala mun samu manzila guda biyu babba babba. To da wannan muka samu sabr, Allah mai girma ɗaukaka sai ba mu aljanna ƙarshen ƙarshe ke. Da wannan Allah ce wa jazahum bima sabaru, sai ce mana jannatan wa harira. Sannan kuma har yanzu sai Allah ya ƙaunace mu, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu cikin wanda aka musu bishara. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhira, mu dinga godiya ga Allah, kuma godiyan shine mabuɗin ƙari. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum kuma inna azabi la shadid. Allah ya sanya mu cikin masu godiya, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu cikin masu haƙuri. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.